Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Gata. Babi na biyu. Dagowa da kanta Kulwa ta yi ta bayan Iyatu da kallo. Daidai lokacin da take fita daga soron gidan. Ta san halin Iyatu sarai. Dama don ta raba su da Maryamu da Shamsu ne ya sa ta takalar faɗan. Saboda ita dai duk wanda zai ƙaunaci Kulwa, to ita kuma shine abokin gabarta. Figar mayafin ta ta fita tana ta ruwan bala'in. Ita kam Kulwa ko ba a faɗa mata ba ta san gidan su Maryam ta tafi. Haka ta ci gaba da haɗa wutar har ta kama ta ɗora tuwon sayarwa. Mahaifinta ne ya fito daga cikin ɗaki ya ƙaraso inda take. Sannu Kulwa, ki yi ta haƙuri kin ji. Komai na duniya yana da iyakarsa, shi yasa zaki ji kullum ba ni da magana sai ki yi haƙuri. Domin shi haƙuri baya ɓaci, kuma komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ni kaina kin ga haƙuri nake da ita, amma duk da haka bata farna ba. Share ƙwallar idon ta ta ce, babu komai baba, insha Allah zan ci gaba da haƙuri kamar yadda ka buƙata. Yauwa Hauwa, Allah yi miki albarka ya baki kyakkyawar rabo duniya da lahira. Amin baba, ta faɗa tana hawaye. To me na ji kana sa mata albarka? Ni kuma sai ka tsine min ai. Muryar Iyatu suka jiyo daga soro tana magana cikin fushi. In banda munafurci, me za ka wani zo ka saka yarinya a gaba kana zagi na a wurinta? Ko dan ka iya ha'inci sai na yi magana kuma a ce ni masifaffiya ce. To wallahi na fara gajiya ehe. Shi dai baban Kulwa sa kai yayi ya fice daga cikin gidan ya bar Iyatu tana ta masifa. Wanda hakan ya zame mata jiki. Domin kullum wuni za ta yi tana ɓaɓatu a unguwar. Duk maƙota suna jin ta sai ka ce ita kaɗai ce mata. Jiyowa ga Kulwa ta yi ta fara yi mata faɗa. Duk abin ki dai ba za ki auri Shamsu ba. Ke da aure sai dai ki ga ana yi. Amma ba dai ke ki yi ba. Ita dai Kulwa bata ce komai ba, ta ci gaba da girkin da take yi. Magaribar fara ta gama tuwon ta zuba a fanteka ta ɗauka ta nufi dandalin, inda a ƙa'ida can take kaiwa kullum da daddare. Tana zuwa tuwon ya ƙare. Kuɗin da Shamsu ya ba Mairo ta bata ta ɗauka ta siyi abinci, ta ci ta yi kat. Tana shirin harhaɗa kwanukan ta ne Mairo ta zo inda take, cike da damuwa akan fuskarta. Kulwa, kin ji abin da Iyatu ta je ta faɗa a gidan mu ɗazu? Girgiza kai Kulwa ta yi ta ce, me ta ce? Wallahi Kulwa, Iyatu ta yi duk wani rashin mutuncin da kika sani tare da gargaɗin Shamsu ya babu shi babu ke. Kuma baki ji zagin da ta yi wa iyayenmu ba. To shine mahaifinmu ya ce da Shamsu kar ya ƙara kula ke. Wasu hawaye ne suka gangaro akan kumatun Kulwa. Lallai Iyatu ta gama nuna mata ƙiyayya. Saboda tunda ta raba ta da Shamsu ta gama da rayuwarta. Share mata hawayen Mairo ta ce, ki yi haƙuri Kulwa. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amin Mairo, na gode, Kulwa ta faɗa tare da kinkimar kayanta ta nufi gida tana hawaye. A haka rayuwar Kulwa ta ci gaba da gudana cikin hukuba da matsatsi. Gashi kaf garin babu saurayin da yake zuwa wurinta, saboda kowa tsoron masifar Iyatu yake yi. Domin dama iya Shamsu ne ya jajirce, to shi ma Iyatu ta raba su. Kullum Kulwa cikin kuka take. Mahaifinta kuwa haƙuri kawai yake bata. A cikin wannan halin ne aka sanya ranar bikin Mairo, wadda sai a lokacin Kulwa ta ji hankalinta ya tashi. Saboda ita da Mairo ne kawai suka rage, gashi Mairon ma za ta tafi ta barta. Nan ta bi ta rarrame, har mahaifinta ya fahimta. Ya kira ta ya yi mata nasiha da cewa ta yi haƙuri, in Allah ya yarda za ta yi aure, wanda za ta yi alfahari da mijin. Nasihar mahaifinta ta ɗauka ta dangana, yayin da Iyatu ita kuma ta samu na yi kullum habaici. Wai Kulwa ta yi baƙin jini ba ta da saurayi. Gashi shekarunta 19. Kulwa tun abin yana damunta har ta haƙura. Yau da gobe babu wahala. Har lokacin bikin Mairo ya zo. Haka aka sha hidimar biki aka kai ta ɗakin mijinta. Bayan bikin da kwana 2 ne Kulwa ta dawo daga talla ta ratsa ta gidan Mairo. Tsayawa ta tana kallon ɗakin Mairo wanda ya sha kwanukan silba da su ɗan cana, ga gadonta mai rumfa na ƙarfe. Allah ya sanya alheri Mairo, Kulwa ta faɗa kamar za ta yi kuka don tausayin kanta, saboda ita ta san babu wanda zai yi mata wannan kayan, domin babanta ba shi da hali. Zaunar da ita Mairo ta yi ta fara ba ta labarin irin baƙar wuyar da ta sha a daren farkonta. Nan da nan Kulwa tsoro ya shige ta. Take ta ji ta fara tsoron maza, saboda wannan labari da Mairo ta bata. Saboda ta ce mata akwai wuya. ‘Yan kayayyakinta ta ɗauka ta nufi gida tana tafe tana cewa, lalle maza ashe abin tsoro ne. Tana zuwa ƙofar gida ta ga wata dalleliyar mota mai kyau sabuwa dal. Gidan ta shiga, tana shiga ta ga Iya a tsakar gida hankalinta a tashe, kamar wadda 'yan sanda suka kama. Jin sallamar ta ya sanya mahaifinta fitowa daga cikin turakarsa. Ga wata mata kyakkyawa 'yar gayu a biye da shi. Kallon Kulwa matar ta ce, wannan ce Hauwa? Lalle Hauwa ta girma. Amma na yi mamaki a ce yarinya kamar wannan ba ta zuwa makaranta. Babu komai Salma, ai mun gama magana da ke, ku je kawai, na gode, Allah ya bar zumunci. Kallon Kulwa ya ce, Hauwa, ga 'yar uwata Salma nan da nake baki labari.
Yau ta zo za ta tafi da ke birni, za ki je ki yi karatu. Salma ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya, don Allah ki riƙe ta a matsayin uwa. To Abba, Kulwa ta faɗa cikin farin ciki, saboda za ta bar masifar Iyatu. Cizon yatsa Iyatu ta fara, yanzu ina ji ina gani za ta tafi da yarinyar nan, ta zama irinta. Ina ma na barta ta auri Shamsun, ta ƙara rayuwarta a wahala, ta faɗa a cikin zuciyarta. Maza shiga ki ɗauko kayanki, in ji mahaifinta. No, ba sai ta ɗauki komai ba, ‘'yar gayan ta faɗa tana murmushi. Kama hannun Kulwa ta ce, to zo mu tafi Hauwa. Nan fa Iyatu ta biyo su kamar za ta kurma ihu. Tana ji tana gani Kulwa ta shige mota ta ɗare lintsumemiyar kujera. Wani baƙin ciki ne ya turnuƙe Iyatu. Take ta fara masifa tamkar wata zautacciya. Munafiki, dama na san wata ƙullalliyar ka ƙulla. Saboda yarinyar tana yi min talla, tana ɗan samo min kwabo shine kake baƙin ciki. To ai gani na dai Hauwa ‘'yata ce ba taki ba ko? Kuma ba ke ce kika haifa min ita ba. Don haka baki isa ki yi min iko da ita ba. Yana gama faɗin haka ya shige cikin gida. Nan fa ta bi shi tana cewa, i dama ai ka saba yi min gorin haihuwa. Dan yanzu ka yi ba zan ji ciwo ba. Shi dai baban Kulwa bai sake bi ta kanta ba. Saboda yau burinsa ya cika, ya raba Kulwa da wahalar Iyatu. Gudu Anti Salma take shararawa a motar ta kamar ba mace ba. Saboda yadda take tuƙi babu tsoro a tare da ita. Sai da suka ɗan yi nisa sannan ta juyo ta dubi Kulwa ta ce, Hauwa, yanzu za ki je inda za ki samu sauyin rayuwa, kuma insha Allah zan cika wa yaya burinsa. Na sanya ga kin samu kyakkyawar rayuwa. Daɗi ne ya ratsa zuciyar Kulwa, saboda idan da abin da take so to karatu ne. Ita dai a rayuwarta tana so ta ganta a makaranta tana ɗaukar darasi. Maganar Anti Salma ce ta katse mata tunaninta. Yaya ya faɗa min komai game da irin rayuwar da kike yi a hannun Iyatu da duk irin tsangwamar da ta yi miki. Na rasa me yasa Iyatu ba ta da halin ƙwarai. Ta ɗauki duniya ta riƙe ta kamar ba za ta bar ta ba. Amma yanzu gashi aikin tafi kin bar ta. Sai mu ga wanda za ta takurawa. Shiru Kulwa ta yi a ranta ta ce, Allah sarki babana, yanzu kuma shine zai jure jarabar Iyatu, tunda ni ba na nan. Misalin ƙarfe 3 na yamma su Kulwa suka iso garin Kanon Dabo, tumbin giwa, wanda masu iya salon magana sukan ce ko da me ka zo an bi ka. Kai tsaye anguwar Sharaɗa Phase 2 suka wuce. Kulwa zara ido ta yi ta fara kalle-kallen abubuwan ban mamaki da suke cikin birnin, saboda ko motocin da ke wucewa abin kallo ne. Gashi ɗan adam kamar ba a mutuwa. Suna shiga anguwar Kulwa ta cika da mamaki, saboda ganin irin gine-ginen da ke girke a anguwar, kowanne gida ya haɗu iya haɗuwa. Ga shuke-shuke ta ko'ina. Manyan gidaje ne iya ganinka saboda anguwa ce ta masu hannu da shuni. Kuma anguwar shiru take babu hayaniya. Ga ta tsit kamar babu mutane. Wani babban gida mai bene suka isa, a nan Anti Salma ta yi hon, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wani mai gadi ya zo ya buɗe musu ƙofar gate ɗin. Kutsa kan motar ta yi ciki ta je ta yi fakin ɗinta. Cikin gidan suka nufa, tana gaba Kulwa na biye da ita a baya. Har cikin wawa keken wani falo wanda ya tsari iya tsaruwa. Kujera Anti Salma ta nuna mata ta ce, zauna ina zuwa. Nan Kulwa ta zauna, in banda kalle-kalle babu abin da take yi. Komai na falon baƙo ne a wurinta. Shi yasa ta tsaya take ta kallon falon har Anti Salma ta fito ta kawo mata abinci ta bata. Abincin ta fara afkawa har ta ƙoshi sannan ta samu natsuwa. Kallonta Anti Salma ta yi, Hauwa kin san Ummi? Girgiza kai ta yi. Ummi ‘yata ce, ita ma ba za ki fita a haifa ba. Tare za ku zauna a gidan nan saboda dama ni ba a nan nake da zama ba. Zuwa nake yi lokaci-lokaci, yanzu ki taso mu je ku gaisa da kishiyata kafin Ummin ta zo. Bin bayan Anti Salma ta yi har zuwa wani haɗaɗɗen sashi mai matuƙar kyau da tsaruwa. Komai na ciki mai tsada ne. Wata farar mata kyakkyawa ta gani zaune a falon, tana ganin su ta fara fara'a. Da alama suna zaman lafiya da Anti Salman. Zama Kulwa ta yi ta gaida ta, ta amsa fuska a sake, kamar dama ta santa. Maman Ummi, ga 'yar ta wadda za su zauna da Ummi, don Allah idan an ga ta yi ba daidai ba a tsawatar mata. Babu komai Anti, ai shi ɗa na kowa ne. Tashi Anti Salma ta yi ta ce, to zo mu tafi Hauwa. Binta Kulwa ta yi suka fita daga ɓangaren Maman Ummi. Suka koma nata, suna zuwa suka tarar da har Ummi ta dawo. Nan Kulwa ta saki baki tana kallon Ummi wadda take 'yar gayu kamar 'yar Indiya. Ga ta dai bata fita a haifa ba amma ta iya tsara gayu. Zaunar da su Anti Salma ta yi ta gabatarwa da kowace 'yar uwarta tare da ɗorawa ta hanyar cewa, Hauwa, zan samo miki tica wanda zai rinƙa yi miki lesson kafin ki fara zuwa makaranta. Murmushi Kulwa ta yi, na gode Anti Salma, Allah ya saka da alkhairi. Dama wallahi ina son makaranta sosai. Ki yi haƙuri Hauwa, za ki yi kin ji? To Anti, na gode. Kwana 2 da zuwan Kulwa ta ɗan goge ta yi fes saboda yanzu ba ta aikin wahala.
Komai yi musu ake yi, sai dai kawai su ci su sha su kwanta. Nan fa Kuluwa ta fara haɗa ƙiba saboda samun jin daɗin da take yi. Tana Anti Salma ta nemo mata lesson teacher wanda zai rinka koyar da ita Turanci da sauran subjects ɗin da za ta yi a makaranta. Ita kuma Ummi kullum tana zuwa school safe da yamma, a halin yanzu tana SS2, za ta shiga SS3. Lokaci ne ya ci gaba da tafiya. Da farko Kuluwa ta ɗan fuskanci matsala wajen koyon harshen Turanci. Amma ko da ta dage ta mai da hankali, dandanan ta fara fuskanta kan Ummi Aisha ta ankara, tuni Kuluwa ta zama baturiya. Domin ita da Ummi yanzu ba sa Hausa, komai nasu da Turanci suke yi. Ganin haka ya sa Anti Salma zuwa ta yi mata registration a wata private school mai suna Sharuɗa Standard Boys and Girls. SS2 suka bata saboda ta yi girma, ta wuce a sa ta a junior section. Sai dai ba makarantarsu ɗaya da Ummi ba, kowa tasa daban. Ita Ummi inda take zuwa da nisa, ita kuma Kuluwa babu nisa domin a cikin anguwar ne. Tuni Kuluwa ta fara zuwa makaranta, uniform ɗinta riga da skirt ne maroon da hijab fari, head tie ɗin ma fari ne. Tun farkon zuwanta ta saba da mutane, ta yi ƙawaye. Saboda yadda take da farin jini, sai dai kuma wani lokacin takan shiga damuwa na rashin babanta a kusa da ita. Yau ma kamar kullum, bayan sun gama breakfast ɗinsu da Ummi, Kuluwa ta tashi za ta shiga wanka. Kallon ta Ummi ta yi, "Hauwa, yau ma ba za ki school ba ne?" "Zan je mana, wanka kawai zan yi saboda ba na son na je ina tsami a raina ni." "To sai kin fito, ni kam na tafi." Uniform Ummi ta sa ta ɗauki school bag ɗinta ta tafi, ita kuma Kuluwa wanka ta shiga ta sallah ta fito. Ta shirya ta sha turare ta sa wankakken uniform ɗinta. Kuma gogagge ta saɓi school bag ta yi hanyar makaranta. Ta sha safa fara da farin canvas, ga school bag ɗinta baƙa. Daidai kwanar da za ta sada ta da makarantarsu ta hango wata baƙar mota haɗaɗɗiya mai black ɗin gilas. In banda tashin sautin music babu abin da kake ji yana fita daga cikin motar. Kai ka ce sifika aka ɗaɗɗora ma motar. Sai masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.